Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda kwana biyu an ji mu shiru sakamakon wasu ɗan ayyuka da suka ɗan bubujiro mana, to amma yanzu alhamdulillah cikin yardar Allah mun samu mun fara dawowa domin kawo muku abubuwa masu amfani waɗanda za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Insha Allah a wannan bidiyon kamar yadda za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalan ƙarancin maniyyi, ƙarancin sperm, ƙarancin ruwan maniyyi a rayuwansu, ko kuma in ce a zamantakewa da suke yi da iyalansu, ko kuma in ce a rayuwansu ma gabaki ɗaya. Akwai maza da dama da suke fama da matsalan lalacewan sperm, ko ƙarancin shi na yawa, ko ƙarancin shi na kyau, ko kuma ƙarancin ƙarfin shi. Matsalolin sperm dama yawanci sun kasu kashi uku ne: akwai rashin ƙarfi, akwai kuma rashin yawa, akwai rashin kyau. Waɗannan abubuwan guda uku su ne suke da alaƙa da ruwan maniyyi na namiji. Ko ya zamana ba shi da ƙarfi sosai, ƙarfi na zuwan shi yayin da namiji zai yi releasing, ƙarfi na zuwan shi ne ya zubo da yawa ɗin nan, ko kuma in ce ya bugo haka da yawa, ƙarfi na zuwan shi da kuma yawan shi. Yawa ina nufin na sinadarai, sai kuma kyan shi, yawwa, na rashin bai da kyau, ma'ana ba ingantacce ba ne ba. Duk abin da aka ce mai kyau shi ne wanda za a amfana, mara kyau kuma shi ne wanda ba za a amfana ba. To waɗannan da dama daga suna wasu mazan suna fama da irin waɗannan matsala ɗin, wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wasu hanyoyi da za a yi amfani da su, wanda insha Allah in dai an yi amfani da su to za a samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci?
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Da dai akwai abubuwa wanda in ana amfani da su suna inganta lafiyar sperm, suna ƙara masa yawa, suna ƙara masa kyau, suna ƙara masa ƙarfi. Wanda daga ciki akwai duk wasu abubuwa da ake samun su suna da vitamin A. To za ku ga yawanci waɗannan abubuwan suna taimakawa wajen ƙara lafiyar sperm, wajen yawan shi, wajen kyan shi da kuma ƙarfin shi. Shi kuma vitamin A akwai wani ciyawa da ake ce mata birana, wani ganye da ake ce mata birana da Hausan mu birana. In aka ce abu birana, kamar idan rana yanzu tana nan, to za ka ga abin yana nan. Idan rana ta yi haka, to za ka ga abin yana haka. Idan haka ta yi, lokacin da rana ta tashi, idan misali ta fito daga nan, to za ka ga abin ya kwanta haka. Tana ɗagowa yana ɗagowa, tana ɗagowa yana ɗagowa, in ta zo tsakiya shi ma za ku gan shi ya tsaya haka. Idan kuma tana komawa, tana komawa, tana komawa, duk wanda ka sani ya san birana, to wannan shi ne birana. To shi ma ana iya samun vitamin A a ciki, ko kuma a cikin man alkama. A cikin man alkama ma ana iya samun birana cikin man alkama. A cikin man alkama ma ana iya samun vitamin A. Sannan kuma ana iya amfani da abubuwa wanda suke ɗauke da sinadarin vitamin C kamar lemon zaƙi ko kuma lemon tsami, duka suna ɗauke da vitamin A, ko kuma abubuwan da suke ɗauke da vitamin B, ko abubuwan da suke ɗauke da zinc kamar irin su jan nama, su hanta, su madara, ko kuma abubuwan da suke ɗauke da carotene kamar su tumatur, su alkama, su gwaiba, su riɗi da naman kaza. To duka waɗannan abubuwan suna ɗauke da wannan sinadari ɗin. To idan mutum yana fama da matsalan ƙarancin sperm, ko rashin yawan shi, ko rashin kyan shi, ko rashin ƙarfin shi, to zai samu aya. Aya da muka sani tamu ta Hausa, wadda da Turanci ake ce mata tiger nut.
Da Larabci kuma ana ce mata habbal aziz, habbal aziz ake ce mata da Larabci. Idan mutum ya samu aya irin manyan nan, sai ya niƙa su su gari. In aka niƙa maka su suka yi gari, sai ka samu ruwan zafi. In ka samu ruwa kamar lita 1, sai ka rabin lita ruwa, in ka samu ruwa kamar rabin lita, sai ka ɗebi ayan nan kamar cokali 3. In ka ɗebi ayan nan kamar cokali 3, sai ka gauraya ta a cikin wannan ruwan. In ka gauraya ta a cikin wannan ruwan, ruwan za ka raba shi uku. Ka sha kofi 1 da safe, ka sha kofi 1 da rana, ka sha kofi 1 da daddare. Insha Allah ko sati kai kana wannan, to sperm ɗinka zai zama na ka samu wadatacce, kuma ka samu mai kyau, sannan kuma ka samu mai ƙarfi cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo.